Ku kasance da tashar Fatima Garba Ibrahim Ɗanbarna Hausa TV domin samun ƙayatattun shirye-shirye masu matuƙar nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. Idan wannan shi ne zuwanku karo na farko, ku danna subscribe kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar an ɗora. A yau ma za mu ci gaba da kawo muku ƙayataccen shirin nan mai farin jini, wato Na Kamu da Ƙaunar Matacce, wadda Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna ta wallafa. Har doctor ya wuce Mubarak bai sani ba. Baƙin ciki ya saka Anty Zuwaira ta zo ta tsaya a gabansa. Fuskarta babu annuri ko kaɗan. Iya gigicewa dukkaninsu sun yi. Bata ce komai ba, kawai ta juya. Mubarak ya biyo bayanta, jikinsa yana faman kyarma. Ita kuwa Munaya ko a gefen gyalenta. Wannan karin bata mance da addu'a ba a yayin kwanciya barci. Washe gari da sassafe ta nufi makaranta. Kusan a tare suka iso da Hajara da kuma Amina. Bayan sun tashi a lectures ne suka zauna a wurin bishiyar mangwaro suna tattaunawa. Munaya ta ce, "Allah na gode maka da ban gaya wasu Alhaji Muhammad Hashim gaskiya akan Anty Zuwaira ba. Da na jawo wa kaina matsala." Hajara da Amina suka dubi juna. "Kin gaya musu mana, lamarin da ya firgita suka kasa gane su ne silar da ɗansu ya rasu. Kin mance ne? Kin gaya musu komai akan Anty Zuwaira. Kin gaya musu ita ce sanadin mutuwar Zayyad. Abin da ba su sani ba shine Hauwa ce ta turo ta, ko kuwa ita ma tana da tata manufar." Amina ke yi mata wannan jawabin. Gaba ɗaya Munaya ta mamance ta yi wa su Dadi bayanin komai, sai kuma hankalinta ya tashi, ta zazzaro idanu ta ce, "Ko shi yasa da na shigo Anty Zuwaira ta sauya min? Idan sun ɗauki mataki akan hakan ai na shiga uku kuma na lalace." Hajara ta tuntsire da dariya ta ce, "Mutanen da suke tsananin tsoronta su ne za su iya tunkarar ta? Ke ma dai kin san ba za su yi mata magana ba tunda kin gargaɗe su." Munaya ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Ina ganin saboda Mubarak ne." Ta kwashe dukkanin abubuwan da ya faru ta gaya musu. Duka suka ɗan yi shiru. "Sai kin samu lokaci kin gyara wa Mubarak ɗin nan zama, sannan zai kiyaye ki. Tunda sun yi auren su, to ina ruwansa da ke?" Hajara ta amshe magana cikin jin zafi. Duka suka ɗan yi shiru zuwa can sai Munaya ta gaya musu yadda Hauwa ta hana ta zaman lafiya. "Sannun ku ‘yan mata." Suka ɗago idanuwansu a firgice suka kuma miƙe tsaye. Hauwa ce take tsaye tana faman doka musu murmushi. "Na zo ne in ba ku shawara. Shawara ta ita ce, ku fita a cikin sabgogin da babu ruwanku. Sannan maganar Zuwaira da kuke ta yi, ni ce nan na turo ta cikin rayuwar gidan Alhaji Muhammad Hashim, kuma burina ya cika. Ita kuma gashi sanadin shiga rayuwarsa tana shirin samun ɗaukaka da ƙasusuwan Zayyad." Munaya za ta ba ta amsa, Amina ta mintsine ta. Hauwa ta juyo ranta ɓace ta ce, "Mara kunya, faɗi abin da ke bakinki. Ke Munaya, yau shine karo na ƙarshe da zan gargaɗe ki da ki fita a sabgata. Idan kika ce sai kin tona min asiri, babu ko shakka sai mun ci naman ki ɗanye, sai kuma mun gigita tunaninki. Tunda dai ke mahaukaciya ce, tabbas za mu tono ƙasusuwansa idan muka tashi zuwa ki je maƙabartar ki tare mu, ko kuma ki kira mana hukuma, kin ji ko?" Kowa bakinsa a buɗe yake. Suna faman kallonta har ta juya tana faman dariya. Munaya ta dafa goshi ta ce, "Da kin bari na ba ta amsa. Mu da muka riga ta faɗin Allah, duk abin da ta ga dama ta je ta yi. Na kula ma fa tsoron da muke ji shi ya saka su suke sake ganin sun isa su kashe su kuma raya." Amina ta jinjina kai ta ce, "A'a Munaya, mu dai bi su a hankali kawai." Munaya ta koma ta zauna, sannan ta fara rera kuka. Tana gaya musu yadda Zayyad ya tafi har abada. Ta kuma matsa musu sai sun kai ta gidan Alhaji Muhammad Hashim ta kai musu saƙonsa. Dole suka tattara suka tafi. Da sallama suka shigo ƙaton falon. Hotonsa yana nan daram. Sai ma gani da ta yi ya ƙara kyau. Ta kafe shi da idanuwanta tana jin damuwarta tana ƙara ninkuwa. A lokacin Hajiya Nafisa suka sauko daga saman bene. Suna saukowa idon ta yi mata tozali da zoben hannun Munaya.
Jikinta yana kakkarwa ta kamo hannunta ta ɗago yatsar. Suhaima ta tsaro idanu tana duban Hajiya. Ke Munaya, ina kika samo zoben nan? Munaya ta yi murmushi. Hawaye na zubo mata. Hajiya, ki bari mana mu gaisa. Na kwana biyu ban gan ku ba. Ina matuƙar kewar ku. Hajiya ta yi na'am da zancen Munaya. Duka suka zauna suka gaggaisa. Sannan suka sha ruwa. A lokacin Dadi ya dawo gidan har ƙasa suka durƙusa suka gaida shi. Shi ma kuma idanunsa suka hango masa zoben Zayyad. Babu irin neman da ba su yi wa zoben ba a lokacin da aka dawo da gawarsa. Abin mamaki sai kuma gashi a hannun Munaya. Dadi ya kasa haƙuri ya ce, a ina kika sami zoben Zayyad? Ta sunkuyar da kai ta ba su labarin komai. Tana labarin tana kuka. Duka ɗakin suka yi shiru. Dadi kansa ya gama ɗaurewa. Ta yaya hakan zai iya faruwa? Shikenan, mu yi addu'a kawai mu kuma bar wa Allah komai. Shi ne zai gyara mana. Shi zai bayyana mana duk abin da ke cikin duhu. Munaya kuwa har sai da Hajiya ta sa aka kawo mata maganin ciwon kai. Amina ta ce, amma Anty Zuwaira ba ta zo nan ba ko? Hajiya ta girgiza kai. Ba ta zo ba, amma tana kiran mu a waya, kuma ba nuna mata komai ba. Duk abubuwan nan da ya faru mun ɗora laifin a kanmu. Yau da a ce ba mu yi wa Zayyad dole ba, da bai je ya kwana a gidan maƙiyarmu ba. Gashi ta ɗauke mana farin cikin gidan ta kuma tafi da shi. Tunda Zayyad ya rasu har yau ba mu yi dariya ba. Kullum sai mun yi mafarkinsa. Kullum sai mun yi kukan rashinsa. Ya yi matuƙar shiga ran kowa. Tun bayan rasuwarsa har yanzu kamfanin Alhaji ba ta sake samun irin ci gaban da muke hasashe ba. Munaya tana son ta gaya musu akwai inda Hauwa ta haƙa rami ta birne mahaifiyarta, amma kuma tana tsoron kada ta hana su barci. Don haka ta ja bakinta ta yi shiru. Sai yamma sosai suka baro gidan. Hajara ta taka birki ya fi sau a ƙirga. A sakamakon ganin wata mace tsohuwa tana dogara sanda a kan tsakiyar titi. Amina ta fara karatun Alƙur'ani, don haka duka suka ɗauka. A sanadin hakan suka yi tafiya cikin kwanciyar hankali. Munaya suka fara ajiyewa. Yau ma a falon ta same su kamar wasu marasa abin yi. Sai dai fa haihuwar uwarsu da ubansu suke sun faman fice daga hayyacinsu. Takaici da baƙin ciki suka taru suka tushe mata a zuciya. Yanzu duk girma da faɗin gidan su rasa inda za su yi abubuwan sai a tsakiyar falo. Da sauri ta ɗauke kanta ta yi maza ta shige ɗakinta. Har ta shige kunnuwanta ba su daina jiyo mata ihun Anty Zuwaira ba. Wanda ga dukkanin alamu gangara take yi. Duk yadda ta so ta daure sai da ta fashe da kuka. Sannan ta afka ban ɗaki ba tare da addu'a ba. A madubi ta hango jaririya tana ƙyalƙyala dariya. Ta juyo da sauri ta ga babu kowa. Ta yi alwala ta cikin gaggawa ta fito ta ɗauki Alƙur'aninta ta fara karatu. Ko da Zuwaira tana cikin yanayin da take matuƙar so, sai da karatun Munaya ya hargitsa duk wani jin daɗinta. Ji ta yi kamar za ta haukace. Da sauri ta tura Mubarak ta miƙe ta nufi ɗakinta tana toshe kunnuwa, amma ba ta daina ji ba. Ta fara nasa nutsuwarta. Tabbas idan ta ci gaba hatta abubuwan da ta ajiye a cikin gidanta za su iya guduwa. Idan kuwa suka gudu, burinta ba zai taɓa cika ba. Ba za ta taɓa cika ba na ganin ta tura mahaifin Hauwa, wanda shi ne kaɗai burinta a yanzu. So take ta rama dukkanin wulaƙanci da cin kashin da suka yi mata a baya. So take ta tura duk wata sarauta da ke gidan su Hauwa, ya zamana su ne suke ƙasanta. Hakan ba zai samu ba har sai ta samu ƙasusuwan Zayyad. Ta tabbata da Hauwa ta san wannan ƙudurin nata, babu makawa da tuni ta ɓatar da ita. Zani kawai ta ɗaura ta nufi ɗakin Munaya. Sai dai tana taɓa ƙofar ɗakin, wani irin azaba da ɗi suka ɗibe ta suka watsar a gefe guda. Ta kwantsama ƙara wanda ya sanadin da Munaya ta ji ta kuma ajiye Alƙur'anin ta fito a guje. Shi ma Mubarak ya ƙaraso daga shi sai gajeren wando. Dukkaninsu suka yi ta mata sannu, sannan suka ɗaga ta daga suka dawo da ita kujerar falo. Idan ta kamar Munaya za ta koma ɗaki sai ta hana ta.
Haka Munaya ta zauna tana faman gyangyaɗi a zaune. Shi kuwa yana ganin barci ya kwashe Zuwaira, ya lallaɓa ya dawo kusa da Munaya, ya sa hannu yana shafa wuyarta. A gigice ta buɗe idanu. Tsananin tsana da baƙin ciki suka tokare mata maƙoshi. Ta daddage ta buge hannunsa, sannan ta ja tsaki da ƙarfi wanda ya yi sanadin da Zuwaira ta buɗe idanu. Lafiyarki kuwa? Ta ce, babu komai, ni zan kwanta, ina da makaranta gobe. Ta jinjina kai ta ce, idan kin shiga ki kwanta saboda kada ki makara. Tana wucewa ta fara shafa Mubarak. Duk yadda ya so ya kauce mata sai da ta jawo shi suka koma ruwa. Wasa-wasa Munaya ta nemi Zayyad sama ko ƙasa ta rasa, ko mai kama da shi ba ta sake gani ba. Ta fara zama zararriya, ga mugunta irin wadda Hauwa take yi mata a duk lokacin da ta samu sa'a. Akwai ranar da gaba ɗaya Munaya bata ci komai ba. Idan za ta sha ruwa sai ya zama jini, idan za ta ci abinci sai ya zama kunamai. Don haka ta ƙare, ta rame, ta kuma lalace. Dole rannan su Hajara suka saka ta a gaba. Ta rufe idanuwanta ta ce su dinga ba ta abincin ba sai ta kalla ba. Duk wuraren da ta san ta taɓa ganin Zayyad ta je, ba ta gan shi ba. Kullum zobensa shi ne abokin hirarta. Da taimakon su Hajara take zuwa makaranta, domin gaba ɗaya ta daina gane komai. A sassanyar ƙoramar suke zaune, tana sanye da riga da wando fari tas. Haka shi ma fararen ƙananun kaya ne a jikinsa. Kanta babu ɗankwali. Hakan ya sa gashinta da ya sha gyara zurarowa ta bayanta. Ta yi kwalliya wadda tun da take a duniya ba ta taɓa yin irinta ba. Ya zura mata idanu a lokaci guda ya tamke fuska. Ta ɗan diririce amma ba ta ce komai ba. Kina so mu ɓata ko? Cikin yanayi na shagwaɓa ta ce, a'a, ba na so mu ɓata Uncle Zayyad. Kar ka yi fushi da ni. Me na yi maka? Idanuwanta sun kawo ƙwalla. Ya jawo ta gaba ɗaya jikinsa yana kwantar da ita a bayansa. Kin san ina son ki, me kuma zai dame ki? Me zai sa ki kasa yin karatu? Ki daina damuwa da ni, ni mijinki ne. Duk halin da kike ciki ina kusa da ki, ina kuma kallon ki. Ba zan taɓa bari ki cutu ba. Da ƙarfin tsiya aka kashe ni. Zuwaira da Hauwa kowanne sun kashe ni saboda wata manufarsu. Kowa so yake ya samu ɗaukaka da ni. Don Allah ki rage damuwan nan, komai ya kusa zuwa ƙarshe. Yadda yake yi mata ya sa tsikar jikinta tashi yar. Ta jawo hannunsa ta riƙe. Ba zan jure rashin ganinka a kusa da ni ba mijina. Idan ina tare da kai ina jin tamkar bani da wata matsala. Don Allah ka ƙaryata musu cewa ka mutu. Ka gaya mini ba ka mutu ba kai mijina. Ya ɗan yi murmushi, ya ɗauke hawayen idanunta, sannan ya sumbaci goshinta ya raɗa mata a kunne. Ban mutu ba matata. A lokacin ta ji wani irin tsawa da ya tashe ta ga mafarkin da take yi mai daɗi. A gigice ta buɗe idanu. Hauwa ce ta hargitsa ɗakin da ƙara tana ihu, tana dariya mai ban mamaki. Ha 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 ha. Na kashe mijinki, na kashe mahaifinki da kike yi mini kauɗin cewa ya fi ƙarfina. Na kashe shi, saura mahaifiyarki. Ita ma ba ƙyale ta zan yi ba. Tun da kika shigo cikin hurumina sai na tabbatar kin zama abar tausayi. Sannan zan cinye naman jikinki ɗanye ba sai na gasa ba. Munaya ta ji wani irin tashin hankali irin wanda tun da take bata taɓa ji ba. Idan da gaske Hauwa ta ci galaba ta kashe mata farin cikinta, babu amfanin zamanta a duniya. Idan da gaske Hauwa ta mayar da ita marainiya, tabbas ta ci galaba a kanta. Idan da gaske ta kashe mahaifinta, haukacewa za ta. Don Allah kada ki taɓa mini mahaifina, bai miki komai ba. Gara ni ki kashe ni da ki kashe mahaifina. Da farin cikinsa nake rayuwa. Tana maganar tana kuka kamar ranta zai fita. Ta gigice ta miƙe kawai tana haɗa hanya. Gara ta tafi gidansu a wannan daren da Tana fatan a ce mafarki take yi ba gaske ba ne. Hauwa ta riga ta gama kashe mata rayuwarta. Ta tashi da sauri da nufin ta je ɗakin Zuwaira. Sai dai duk yadda take tafiya sai ta ga ana dawo da ita baya. Zuciya ta dinga cinta, ta tsaya cak tana numfarfashi. Tana jin yau sai dai su yi mutuwar kasko ita da Hauwa. Don haka ta juyo tana dubanta ido cikin ido. Duk da matsanancin abin tsoron da ke cikin idanunta, hakan bai hana Munaya zuba mata idanu ba. Suratul Rahman take karantowa cikin kuka da miƙa lamuranta ga Allah. Zuciyarta ta ringa yi mata raunin da take hangen mahaifinta a matsayin matacce. Shikenan rayuwarta ta gurgunta, rayuwarta ta lalace. Da hannunta ta jawo wa iyayenta masifa ta kai musu har gida. A garin ta taimaki matacce ta mayar da nata mahaifin matacce. Hauwa ta dinga wani irin ihu mara daɗin saurare. Sannan ta fice a gidan gaba ɗaya. Dama kuma da za ta shigo sai da ta yi amfani da madubin tsafi ta katange Zuwaira ta yadda ba za ta taɓa sanin ta shigo ba. Ta yi amfani da irin tsafin da har yanzu Zuwaira ba ta mallaka ba. Da gudun gaske Munaya ta fice daga ɗakinta ta nufi ƙofar ɗakin Zuwaira. Da ƙarfi take bubbugawa. Zuwaira ta buɗe tana ɗaure da zani a ƙirji, shi kuma Mubarak daga shi sai gajeren wando. Munaya ta ƙanƙame Anti Zuwaira da ƙarfi, jikinta yana ɓari, tana magana kamar za ta shiɗe. Abba na ya rasu, ba ni waya nake in kira gida. Zuwaira ta zaro idanuwanta cikin firgici. Tana son Alhaji Lawal ba don komai ba sai don ya riƙe ta tamkar ɗan cikinsa. Sannan har yau mahaifiyarta ba ta taɓa kuka da shi ba. Mutum ne mai karamci da kuma son jama'a. A yadda ya riƙe ta ba ta jin idan mahaifinta ne zai iya kamanta hakan. Ba ta tsaya wata wata ba ta koma ciki da gudu ta damƙi wayarta. Mahaifiyarta ta kira ta kuma buɗe muryar wayar ta yadda kowa ke iya ji. Cikin muryar barci Hajiya ta amsa. Lafiya kuwa Zuwaira kika kira ni a cikin wannan daren? Bakinta yana kyarma ta ce, Hajiya ina Abba? Yanzu aka ce wai ya rasu. San lokacin da ita ma ta wartsake ba, ta gigice, ta rasa da ina za ta nufa. Faɗi take, shikenan asiri na ya rasu. Idan ka mutu Lawal, ban san inda zan sake samun ƙauna kamar taka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana riƙe da waya ta nufi ƙofarsa, ta dinga bubbugawa. Umma ta tashi da carbi a hannunta ta buɗe ƙofar. Hajiya ba ta tsaya jiran komai ba ta afka cikin falon. Yana zaune a kan sallayarsa cikin jallabiya, hannunsa ɗauke da Ƙur'ani yana karantawa. Sai da ya kai ƙarshen aya sannan ya ɗago yana duban ta cikin kamalarsa. Dole idan ka kalle shi ka duƙar da kai, kasancewa hasken musulunci ya mamaye shi. Kallo ɗaya za ka yi masa, ba ka buƙatar yin na biyu. Za ka fahimci akwai tsantsar kusanci da Allah. Lafiyar ki ƙalau kuwa? Me ke faruwa? Hajiya ta sunkuyar da kai. Da yake jiya ta fita girki, yau kuma Umma ta karɓa. Kawai ta miƙa masa waya. Sai da ya kalli fuskar wayar sannan ya ce, Salamu alaikum Zuwaira, lafiya kuwa? Ko wani abu ya samu ɗayanku ne? Babu alamun gigicewa a tare da shi. Haka kowa ya yi shiru ya ji abin da za ta ce. Ga shishshiƙar kukan Munaya nan ya cika wayar. Da sauri ta fizge wayar ta ce, Abba wata ce, wata Hauwa ce ta ce min wai ta kashe ka. Abba don Allah kada ka bari ta kashe mana kai. Abba ya ɗan yi shiru, tabbas matar ta iso gare shi. Ta yi ta ƙoƙarin cutar da shi. Sai dai Allah ya aiko masa da kariya. Ta kasa taɓa ko da jikinsa ne. Ta gaya masa ta zo ne ta kashe shi, amma ya fi ƙarfinta. Ta gaya masa ya ja wa ɗiyarsa Munaya kunne, idan ba haka ba za ta kashe ta ta kawo masa gawarta. Ya ba ta amsa da babu mai kashewa sai Allah, kuma babu ba zai jawo Munaya kunnen ba. Ya yi shiru ya kasa faɗa wa kowa gudun kada hankula ya tashi, musamman ma mahaifiyarta. Sai dai kuma furucin Munaya ya sake tabbatar masa da ba mafarki ya yi ba. Lokacin da Hauwa ta kawo masa ziyara, ya tabbata idan duk jikinta tsafi ne, ta yi kaɗan ta iya taɓa ahalin gidansa. Munaya, ki koma ki kwanta, lafiya ta ƙalau. Ku.
Kuma idan ma na mutu ba irin haka nake buƙata daga gare ki ba. A duk lokacin da labarin mutuwata ya riske ki, ki yi alwala, ki ɗauki Alƙur'ani. A cikin Alƙur'ani babu irin maganin da babu. Ki koma, ki kwanta, ki yi addu'a ko ki karanta Alƙur'ani. Sai da safe. Ya kashe wayar yana duban Hajiya yadda fuskarta ta yi kaca-kaca da hawaye. Ya tashi tsaye ya riƙo kafaɗunta, sannan ya saka hannu ya ɗauke hawayen fuskarta. Muna nan tare insha Allahu. Idan mutuwa ta zo kuma, ku yi fatan mu cika da kyau da imani. Ki je ki kwanta, dare ya yi. Umma ma ta kamo hannayenta ta ce, ki yi haƙuri, kina barci sun lalata miki barcinki. Insha Allahu mijinki yana nan daram a tare da mu sai ya kai shekaru 200, a lokacin babu abin da za mu yi da shi. Gaba ɗaya suka yi dariya. Hajiya ta musu sai da safe. Abba da kansa ya raka ta har ɗakinta. Sannan ya dawo suka rufe ƙofa.